Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, gaskiya a kodayaushe idan da ne bidiyon Pi Network, so mutane suna tambaya na, suna ce min an fara sayayya ne da Pi Network. Domin kamar da kuke ne a yanzu, za gaskiya akwai website website da yawan da ake buɗe su wajen shipping ne online. Yanzu zaka je ka yi shipping kayan online, so amma ana nuna idan da za ka biya, sai ka biya da Pi Network. Wanda in Allah da yanzu bara mashi cikin wannan bidiyon sai na muku bayani da kwa da kwa zai fahimta. So amma kamanta idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ga wata alama inda aka rubuta subscribe da rubutu, ka je ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke daga nan, idan muka duba kana yanzu, gashi na riga na shigo website na Pi Network. Kamar yadda kuke gashi nan, "The first digital currency you can mine on your phone." Kamar yadda kuke, wannan shine crypto na farko wanda aka fara mining a cikin waya. Wanda wannan Pi Network din a kodo shirye gaskiya muna ba mu yan shawara, idan dai ka san baka fara ba, so ya kamata ka hanzarta ka je ka fara. Domin Pi Network coins ne wanda gaskiya ana rashashi a duniya, coins ne wanda zai ba da kuɗaɗe sosai sosai, wannan coins na Pi Network, wanda in Allah da muna tunanin insha Allah zuwa Disamba ne kuma za a yi launch wannan coins din. So kamar da kuke daga nan, idan muka duba kanan sama, gashi na riga na shigo Pi Network market. Kamar nan ne market na Pi Network. Yanzu a dinga zuwa ana sayayya da Pi Network. So amma nan ba da kuɗi a dinga sayayya ba, kamar da kuka sani, da Pi Network ne a dinga sayayya. Wanda idan kana da Pi Network, idan ka yi mining Pi Network, ka tara Pi Network, za ka iya zuwa nan ka zo ka yi sayayya, ko ka sayi waya, ko ka sayi mai. Akwai abubuwa, akwai category kala-kala na kaya kala-kala a cikin nan wajen, wanda duka mutum zai iya amfani da su ya je ya sayayya da Pi Network. Wanda wannan website din wanda ake amfani da Pi Network a sayayya su, gaskiya ba shi kaɗai ba ne, domin suna da yawa. So abin da mutane ba su gane ba, wasu mutane da dama idan suka kallon wannan website din, sai ku ji mutane suna cewa so suna so je ya sayayya da Pi Network ɗinsu. So wannan website din fa an buɗe su ne a yanzu, ku sani ba a riga an fara sayayya da Pi Network ba. Domin yanzu Pi Network ɗinka ko tura ma wani ba za ka iya yi ba. Domin za ku ga wasu mutane suna ta cewa wancan ya sai da Pi Network ɗin shi, wancan ya sai da Pi Network ɗin shi. Eh, haka ne, ana sai da Pi Network. So amma idan da mutum zai sai da Pi Network, kamar yadda kuke gani, wasu ne suke zuwa zo idan mutum shi ya ga bai da bukatan Pi Network ɗin, ya siyar musu. So amma yanzu zai siyar musu, ba ya tura musu yake ba, sai dai ga baki ɗaya ba su account ɗin, ya ba su da Gmail ɗin shi da komai da komai duka ya ba su account ɗin. Da wanda muke cikin the Pi Network, ba a riga an fara tura Pi Network ba. Ku sani, ba a riga an fara tura Pi Network ba. Akwai dai wallet ta Pi Network wanda yanzu gaskiya san yawancin duk wani wanda yake mining Pi Network, so mutum ya riga ya create wallet mai suna Pi Browser, wanda a cikin wannan wallet ne duk wani transaction na Pi Network so ya dinga yi. So kalan wa'annan kasuwan da kuga ana buɗe su na Pi Network, gaskiya su ma ba su fara aiki ba. Yanzu kamar da kuke daga nan, idan muka duba ga computers nan, nan duk category ne haka na kaya kala kala, category ne na kaya kala kala, wanda idan ka shigo wannan website nasu, gashi kamar da kuke ni Pi Markets, gashi kamar da kuke ni free shipping for all orders, kyauta ne ya kai shipping. Kawai dai kai dai kawai zaka biya iya kuɗin kayan ne. Kamar yadda kuke ni, ga sunan wannan computers ne haka duk, ga sunan ga laptop laptop ne haka, desktop ne duka, gashi nan za ga kowanne gashin da kuɗi ne, amma ba da kuɗi ba ne. Idan ka duba ƙasa, za ga price ne ana nuna maka da Pi Network, da Pi Network ne zaka biya. Sama mutane, abin da mutane ba su gane ba, wannan website din ba wai kamfanin Pi Network ne suka buɗe, ba wai kamfanin Pi Network ne suka buɗe. So amma ba ana nufin dan ba wai kamfanin Pi Network ne suka buɗe shi ne ake nuna nan wajen na ƙarya ne. Ba wai mani ba shi mana yake nuna nan wajen na ƙarya ne. Yanzu mutane da dama su zuwa zo su buɗe kamfani. Idan suka buɗe kamfani yanzu, kamar mun bara muku example, kamar like Jumia, AliExpress, Amazon haka, za su iya accepting wannan coins na Pi Network. Idan an riga an yi launching wannan coins, ya riga ya zama kuɗi kenan, an riga an sa wannan coins a kasuwa, so za su iya accepting wannan coins din. Idan sun yi accepting, ce duk wani wanda zai sai kaya, duk wani wanda zai sai kaya, su suna so ne mutum ya biya su da Pi Network. Kamar yadda kuke ni, gashi nan za ku ga nan kaya ne kala kala, nan category ne na kaya kala kala, wanda duka idan muka shigo cikin nan za mu duba. So za su iya cewa su idan har dai mutum zai sai kaya, to mutum zai iya zuwa ya zo biya su da Pi Network. Idan ka biya su da Pi Network, ila akwai discount, kun gane ba? Za a iya cewa ila akwai discount idan da ka zo kai sayayya da Pi Network. So wannan kasuwannin akwai wanda suka buɗe dama, wanda gaskiya yawancin su duk ba za su fara aiki ba. Har yau ga kayan an yi posting kaya komai da komai na gansa. So amma ina tunanin ko za su fara aiki sai an riga an yi launching wannan coins din. Ko za su fara aiki sai an riga an yi launching wannan coins na Pi Network, an sa wannan coins a kasuwa, an fara transaction na wannan coins, an sa mai liquidity, an fara buy, an fara sell, an fara trading na wannan coins din. So insha Allah zuwa nan lokacin wa'annan kasuwan duka za su fara aiki. So amma akwai kuma marketplace, akwai marketplace wanda muku bayani akan marketplace na wanda su ma Pi su ma sun koma tsarin marketplace. Wanda wannan marketplace ina muku bayani, NFT marketplace na muku bayani. Idan baka samu ka kalla ba, so ka duba kasan wannan bidiyon, akwai bidiyon za a gani wannan muku na NFT marketplace na muku bayani. Wanda NFT marketplace yana ɗaya daga cikin babban harka wanda ita ma gaskiya yanzu ana samun kuɗi sosai sosai a duniya. Kamar yadda akwai crypto, shi ma haka NFT marketplace yake, wanda su ma token ne haka. So amma akwai bambanci Da kan token da muke sayawa. Na muku bidiyo gaskiya jiya, na muku bayani. Idan ka duba cikin YouTube ina, so insha Allah ka samu bidiyon kuma kai ma za ka kalla. So Pi a da muke cikin yanzu, Pi su ma sun shiga wannan tsarin na NFT marketplace, wanda shi ma waje ne wanda zaka dinga amfani da Pi din kana sayan token, amma ba wai token na crypto ba kamar da kuka sani, domin akwai difference. So amma na muku bidiyo duka, na muku bayani. In Allah duka idan ka duba kasan wannan bidiyon, wani description na wannan bidiyon, za ku samu link din wancan bidiyon shi ma, sai ku je ku kalla. Idan kuka je ku kalla, za ku gane ma me NFT marketplace din, domin shi ma NFT marketplace harka ne wanda Allah da muke cikin yanzu coins, coins, coins na cryptocurrency da yawa ana sa su a wannan tsarin, wanda idan an sa coins a wannan tsarin na NFT marketplace, so gaskiya coins, gaskiya ga coins yana ɗagawa sosai. Za ku coins a kodayaushe coins yana tashi. Yanzu idan ka duba Solana, Solana ma ya shiga tsarin NFT marketplace. Akwai coins kala kala na cryptocurrency, kalan Cardano haka da wasu coins coins, duk an riga an sa su a wannan tsarin na NFT marketplace, domin tsari ne wanda gaskiya shi ma yanzu a duniya ana samun kuɗi sosai. So shi ma wannan coins na Pi Network shi ma ya riga ya shiga wannan tsarin. So amma wannan abubuwan gaskiya duk ba abubuwa ne wanda za su riga su fara aiki, dole sai an riga an yi launching Pi Network, wanda insha Allah muna tunanin in Allah ya da zuwa Disamba ne kowa da kowa ke sare za a yi launching wannan coins. So kuma muna tunanin insha Allah kila a Binance za a sa shi. Idan ka yi mining coins ɗinka aka je aka sayar duk price ɗin da aka sa, wanda akwai price nawa aka sa, ila a lokacin za su iya ba mutane dama wasu ce mutum ya dinga cirewa kaɗan kaɗan ne, ko kuma su ba mutum dama wasu ce mutum duka duk wani coins ɗinka da kai mining duka za ka iya cirewa. So nan dai su ne suka san yadda za su yi. So amma wannan coins ne wanda gaskiya a koda yaushe ina ba mutane shawara akan Pi Network. Idan da ka san baka yin mining wannan coins na Pi Network, so gaskiya kamata ka hanzarta ka fara yi, domin gaskiya idan da ka ce ka dinga biya maganar mutane, wani ya ce ma kai ƙarya ne, wani ya ce ma kai ƙarya ne, so gaskiya za su dinga sa kana yin losing wani abu ne. Wani lokaci haka mutane za su dinga sa kana rasa abu. Shi wani zai zo ya gaya maka abu, zai ga shi a cikin zuciyar shi, zai ga ya gaya ma gaskiya ne saboda ya taimake ka. So amma shi nan bai san shi ya cuce ka ne. So ya kamata kai ma kuma kai ma ka je kai bincike akan Pi Network. Idan ma baka yarda da shi ba, kai ma ka je ka bincike before a ce kai ma ka je ka fara mining na crypto. So amma duk abin da ya riga a duniya sama da mutane miliyan 20 suna yin abin nan, so ka kai kadai idan ma baka yi ba, kai ne kama kanka kawai ka je kai, ko abin zai tafi ko ba zai tafi ba. Idan dai ka ga abu sama da mutane miliyan 20 aka ce baka suna yin wannan abin, so kai ma kawai ka je kai. Wannan Pi Network a yanzu akwai mutane sama da miliyan 20 wanda suke yin mining Pi Network a yanzu, wanda akwai mutane a duk country country na duniya ana yin mining na Pi Network. So Pi Network wani wanda insha Allah zai ba da kuɗi, wanda duk wani wanda ya losing Bitcoin a lokacin da aka ba da Bitcoin, mutane da dama, shi kanshi Bitcoin da ya zo, kamar yadda kuka ga ana Pi Network, shi ma haka ake ma Bitcoin, wanda gwara gwara ma na Pi Network, wanda mutane dama wasu a lokacin ma sun sami Bitcoin su, amma su again ma suka karar da Bitcoin ɗinsu, again ma suka karar da Bitcoin ɗinsu. Mutane da dama sun rasa Bitcoin, wasu kuma sun samu, wasu kuma a lokacin an kawo su siya, su suna ganin abun banza ne, wasu kuma sun dan siya sun ga ba su dan wani kuɗi kaɗan a wannan lokacin sun rabu da shi, wasu kuma ma gaba ki ba su serious ba, sun samu kuma sun rabu da nasu. Wanda akwai opportunity da dama wanda za ku yana zuwa mutane a yanzu na abubuwa da ake samu a kyauta. Akwai legit, sannan kuma akwai na scammers. Gaskiya haka ne, kai ma kamata kai ma ka dinga bincike da kanka a kalan abubuwan nan, domin akwai abin da idan ka zo kana yi, ko application ne kai zaka zo kai za kana yin mining a wayanka, so amma kai baka san kai duk wani data suna ka ba na wayarka suna kwashe maka ne. Haka za ga sun samu dama sun yi scamming ɗinka. So amma wannan application na Pi Network gaskiya ba kamar application wanda gaskiya suka mai tsari manya-manya, wanda gaskiya zai taimaka mutane wannan coins da zarar an yi launch shi. Sannan kuma akwai social media nasu kamar Twitter. Ga Twitter nan kamar ɗauke ni, za ga suna da followers wanda ya kai kimanin mutane 532,000. Sannan ga Instagram, shi ma za ka iya zuwa Instagram, suna da followers wanda ya kai kimanin mutane 135,000. Sannan ga Facebook. Akwai wajaje kala-kala wanda duka idan ka je duk zaka samu updates akan Pi Network, wanda zaka dinga shiga kai ma kana duba update akan Pi Network, domin kai ma duk wani sabon abu da ya zo kai ma zaka iya sani ta nan kafin ma mu zo mu sani da kai. Sannan gaskiya kuma kai ma ya kamata kai ma ka dan dinga bincike akan Pi Network din, domin gaskiya Pi Network abu ne wanda in Allah da zai ba da kuɗi duk dai wani wanda ya haƙuri ya ci gaba da mining Pi Network. So an kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dama wannan bidiyon na muku shi domin na muku bayani akan mutane dama ana ta magana, mutum ya ce zai iya sayayya da Pi Network din shi. So halin da muke cikin yanzu dai a yanzu ba za ka iya sayayya da Pi Network ba gaskiya, tunda Pi Network ba a riga an yi listing shi a kasuwa. Babu wani wanda zai da ya je ya baka abu ka bashi Pi Network, ba zai yiwu ba, tunda mutum wannan coins ne wanda ba a riga an sa shi a kasuwa ba. So amma coins ne wanda ana shashe dai, in Allah ya zuwa lokacin ma za a sa Pi Network a kasuwa, so gaskiya zai ba da kuɗi. So ya kamata kai ma ka ci gaba da mining Pi Network. Idan kuma baka yi, ya kamata ka fara yi. Idan kowa baka san yadda zaka fara yi ba, so insha Allah ka duba ƙasan wannan bidiyon description, akwai link da zan ije baka na Pi Network. Zan ije baka link din bidiyon da na muku na Pi Network, wanda kai ma insha Allah kai ma idan ka je kalla, kai ma ga step by step kamar yadda zaka create account da Pi Network, kai ma ka fara mining na Pi Network, da kuma yadda zaka yi KYC, domin KYC yana da matuƙar muhimmanci. Idan da ka san kana mining na Pi Network, so gaskiya ya kamata ka je kai KYC, domin idan baka KYC ba gaskiya akwai matsala, akwai matsala sosai. Idan baka KYC ba, account ɗinka ma gaba ɗaya zai iya ɓaci. So ya kamata ka je kai KYC, ka je kai KYC na phone number, sannan ka je kai KYC na email, sannan kuma ka je kai KYC na Facebook. Abun nan guda uku dukan su ya kamata ka je kai. Sai kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon.